Fitilar Dare.
Kashi na 10.
Fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare. Fitilar dare, fitilar dare mai kora duhu sarayya, fitilar dare mai kora baki kwarayya, fitilar dare mai sanya ido ganin komai.
Hai, damunan bana gaskiya sai dai godiya saboda an maka ruwa. Kullum ruwa, yau gobe ruwa, jiya ruwa.
A daminar bana fa alhamdulillah gaskiya. Sai dai wasu ɗan matsaloli aka samu na ambaliyar ruwa ta ɗan ci mana amfanin gona da kuma wasu gidaje. Amma dai alhamdulillah.
Eh to haka ne, ka san duk abin da Ubangiji yayi shine daidai. Sai dai mu ba mu san manufar Ubangiji ba, sai dai mu ta addu'a. Kuma alkhairi ne in Allah yadda.
A insha Allah kamar alkhairi ne dai, burin mu kawai Allah ya ƙara fita mana da amfanin gona mai kyau.
Amin, amin, amin.
Wai in tambaye ka mana, Sarkin Fawa.
Eh, ina jin ka kalla.
Wai ya magana yarinyar nan ne?
Ah, wace?
Yar gidan Malam Ashir mana.
Oh, wadda ta zo ta gaishe mu kwanan baya ko?
Allah ya baka ita.
Haba. Ai ka so samu inda yake makaikayi. Wato tana cikin raina yanda ka san kuɗin adashi. Haka nake kwana da ita nake tashi.
Allah sarki.
Kullum ina farka daga bacci. Wai ma fa da ina da iyali kenan. Da goro ne ni da abin sai ya fi haka.
Ka ce ka fada da ita kenan.
A gaskiya na kamu, na kamu.
To Allah ya baka ita.
Ai ko ga ta can zuwa. Yar halakta ki ambato ga ta can.
Daga sai kake?
Serious bai ga gani.
Haka kuwa.
Sannunku.
Yawwa, sanninki.
Ina wuni?
An yi lafiya?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Lafiya kalau.
Sai an jima.
Yauwa, ki gaida gida.
Ki gaida gida.
Ikon Allah, wai na zaune ya faɗi, kaga yar halak ana magana ta kuma sai Eh.
Sarkin Fawa. Gaskiya kakka taɓa sake ka shige nan gurin. Kakka bari garin kallon ruwa kwaɗo ya ma kafa.
Wato kai ma ka hango abin da nake hanga ko?
Na hango ne, ka san menene ai irin yanzu wannan lokacin irin wannan matan ake so, Sarkin Fawa.
Na sani, na sani.
Ka ba da himma akai, ni share zan ƙara ma kenan, ka ba da himma da ƙwazo akan neman auren.
Eh, da kai da kalla kun fa kwara mun gwiwa, kun bani ƙwarin gwiwa, kuma insha Allah matsoraci baya zama gwani ko wane ne. Kuma an ce ai da jarraba jirgin sama ya tashi.
Eh, gaskiya ne wannan.
Allah ya da zan yi yunkuri, zan gwada dama ta sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Allah ya baka.
Za mu goya maka baya 100% insha Allah.
To shikenan.
Amma zan ƙara ganta muga.
Ina godiya.
Gaskiya ne Sarkin Fawa, Allah ya baka sa'a.
Hai, ni abin da yake burgen da ita ko tarbiyya.
To ai ma abin da na hango kenan kai ma.
Wucewa ba sai ta gaishe ni. To
yanzu baka ji kana zuwa sannun ku ina wunin ku sai an jiman ku. Ai abin ya mugun burge ne yasa in ce maka dage da addu'a Allah ya baka ita.
Idan Allah ya auren mu da ita yanda take da hankali haka za mu haifo 'ya'ya masu hankali da tarbiyya.
Da tirini non da ika mana ya kai Allah sarki, rana ma ta riga ta yi kwara a tashi.
Mazan fama.
Dari na da nana.
Mazan fama, mazan fama. Ana nan ana ta fama kenan.
Allah ma jibo. Yanzu ake tafe.
Ya gonar?
Kai, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
A bana kan alhamdulillah, sai dai yawan ruwa. Yau ruwa gobe ruwa. Wallahi ƙasar ta yi nauyi. Jirgin.
To, ai alhamdulillahin da kace shine na ƙara maimaitawa alhamdulillah. Kowane hali ake a ce alhamdulillah.
Eto.
Saboda maganar takin nan ce take girgiza mun zuciya wallahi.
Kai. Kai.
Allah kuwa.
Man jibo. Kaga takin nan? Takin nan haƙura za mu yi da shi na gwamnati.
Allah baba.
To ba samuwa yake ba. Eh? Tunda da yana samuwa da ɗan sauƙi, amma ba samuwa yake ba. Mu koma gargajiyar.
Ka san me matsalar da yasa baya samuwa? Mutanen mu fa laifin mu ne. Sai ka ji mutane suna ta zagin gwamnati kuma ƙarya suke yi.
Gaskiya.
Yanzu da an ɗebo takin nan sai a shigo da shi karkara. In aka shigo da shi sai a ce an ba wane, ba dai sai na kama suna ba, kai ka sani. A ba wane, wane shine wakilin wane, wane shine wakilin wane.
Haka ne fa.
Daga nan kuma sai ka rasa waye wanan waye wanan waye.
Idan baka wannan jam'iyyar mai ci.
Kaga kaga.
Ya to.
Eh, shiru dai kawai kai.
Shikenan,
Gum da bakinka. Ba ruwanka da wannan
To ba sai mu koma na gargajiya ba? Ma jibo Allah wallahi.
To amma ƴaƴan ba za su yi bulu-bulu ɗin nan ba.
to ka Me? Gardi ma geran zai yi.
Allah alaji. Wato mu muka gudu sai Allah ya bamu.
Kwarai kuwa. Ai dama in ka gujewa Ubangiji shi kuma sai ya rabu da kai ai.
Subhanallah.
Amma in ka riƙe Allah to ba abin da zai wahalshe ka.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
ba Abin da zaka ji wallahi.
To Allah ya iya mana.
Allah ka iya mana.
Shiga lamarin mu.
Amin.
Allah kakkaba mu.
Yaya mutuniyar wajen kula baci larai? An sauka ko kuma dai?
Ai abun ne gashi nan, ala cuta ala magani.
To.
Yau da sauƙi gobe cuta. Idan ta yi kamar lab ta manta da abin.
Da ya faɗo.
Allah in abin ya motsa sai mu nauyi magana ba. Muna gida ɗaya. Sai ka ce abokan gaba. Kamar Amerika da Afghanistan.
Ita har yanzu shi dai karatun nan ba fasa za a yi ba. Yaran nan suna can suna yi.
La ilaha
Amma abin da nake so da kai, addu'a za ka yi ta yi kana ba ta haƙuri da ɗan wani abu, ayaba ce, ɗan lemo ne, ɗan tsire haka ko kuma balangu in ka shigo. Lara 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 jimana.
To kuma a gida a gida na da cin hanci?
A'a, yo ba cin hanci ba ne, ai dan dai ai ka kyautata a maza.
Na fa ba da sadakin kuma a gida an ci gaba da
Asha asha, ai idan ka ba su sai Allah ya buɗa ma.
Mu dai maza mun shiga uku.
Mun shiga ma shida, ai ya wuce uku, shida ma za mu shiga.
To.
Eh.
Ni na gama nawa, na zo na tsare ka da surutu.
Ba komi, ai ni din ma yanzu ai daga wannan kunyar, daga wannan kunyar haƙura zan. Allah ya nuna mana gobe.
Gashi Ahmad yana can yana faman karatu ya baka da kaftu. Allah ya rufa asiri.
Amin dai.
To shikenan.
Amin ma ji bato. Ni ma da na gama wannan kunyar ai kuma tashi zan. Dari da bara tanani uku na ka.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Malam zai ji daɗin kuɗin nan mun kai mai.
Barka da aiki.
Yawa, barkan ku dai.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Ya gida ina?
Alhamdulillah.
Malam ku yana nan?
Eh, yana ban ɗaki.
Ai za mu iya jiran sa. Ga ma shi nan.
Ya fito.
Barka da fitowa.
Lafiya, barka Ah, alhamdulillah.
An wuni lafiya?
Ah, alhamdulillah.
Dama haka muka ce bara mu zo mu gaishe ka.
A to, masha Allah.
Baka wasu 'yan kuɗi da aka ce da muka samu daga wajen.
Wannan duka nawa ne?
Naka ne.
Kin ga fa abin arziki matan malam.
Allah ya muku albarka.
Wannan kuɗin me to?
Kuɗin da ya fara bamu kenan. Shine muka ce bara mu zo mu nuna maka.
To alhamdulillah.
Sannan mu baka kai ma.
To madalla madalla. To kun ga abin da nake nuna muku kenan. Shi yasa kullum mutum ya haƙuri to zai cimma burinsa. Yawwa, don haka ku ci gaba da haƙuri kuma ku tsaya kan gaskiyarku. Don Allah a ci gaba da ƙoƙari, kin ga abin arziki.
Allah ya muku albarka yaran nan. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya tsare
mu. Gode. To madalla, mun gode.
Lafiya.
To sai an kuma shigowa.
To ku gada gida.
To kin ga wannan kuɗin ke ma bari na baki wannan.
Malam.
Ai a ke ma ki taɓa man.
Wani 'yan dubu dubu haka?
Ƙwarai kuwa, ai da ya fi kogi kan cika. Wata ran sai su ba mu fin wa'annan.
Gaskiya ne. Yaran nan sun yi hankali malam.
To haka ake so. Shi yasa kullum mutum ya ƙoƙari ya san me ya kamata. Sai ya samu dacewa a rayuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, malam.
Amma idan ka zauna kullum hannunka zai zama a ƙasa. Amma kin ga yaran nan gashi sun taimaka, su ma sun taimaki kansu, sun taimake mu.
Gaskiya ne.
To Allah ya saka musu da alheri.
Amin, amin, malam.
Ni yanzu zan ƙoƙari na je na siyo miki kiɗan kifin nan. Yau miyar da kifi za mu yi.
Malam, yau miyar da kifi za a ci.
To a zauna haka matan malam.
To shi ke da malam.
Bari yanzu na je kasuwa.
To malam, ka da lafiya.
Sai na dawo, to madalla.
Sai an dawo malam. Yaran nan 'yan albarka. Nan gaba wa isan yawan kuɗin da za su kawo malam. Gaskiya wa'annan yara sun yi hankali. Allah ya wa yaran nan albarka.
Malam Ashiru.
Sarkin Bawa.
Ina gajiya.
Sarkin Bawa namu.
Ya kasuwa?
Wallahi kasuwa alhamdulillah.
Masha Allah.
Ga mu ma yanzu nake ta shirin wai tunanin in na tashi mata ina ya kamata in fara bi saboda kamar zan dan ɗauki sako. A can haka zan kai wa kana gida.
Ka ce na kusan dukan gurbi kenan.
Wallahi Allah.
Shirin tashi.
Eh, lafiya dai ko?
Wallahi lafiya kalau.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ai da mun cewa ne bari in zo rumfarka ta kasuwa in same ka.
To.
Magana ce mai muhimmanci nake so mu yi.
To alhamdulillah.
Malam Ashiru. A wani babban al'amari ne yake tafi da ni.
To.
Wallahi Malam Ashiru, ba komai ba ne ba, gaisuwa ce na zo na yi da roƙon iri.
To man da abin ga Sarkin Fawa, ni ai mamaki kake bani. Sum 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 ka saki jiki kai magana.
To.
Ka faɗi duk abin da ya kawo ka.
Haka ne, haka ne. Ka san shi bayani ana so a yi shi dalla dalla kuma yadda mutum zai fahimta.
Eh, gaskiya ne wannan.
Kuma ni na san duk abin da nake nema a wajenka insha Allahu ni na fi ƙarfin wannan abu.
A ƙwarai kuwa Sarkin Fawa.
Yanda muke da kai yanzu na san komai na tambaya zan same shi in Allah ya yarda.
Ƙwarai kuwa Sarkin Fawa, insha Allah.
To a gaskiya dai ba wani abu ba ne. Na ga wata yarinya nitsatsiya kamila ta burge ni. Ka san an ce duk wanda zai auri mace to ya nemo wa 'ya'yansa mace ta gari.
Gaskiya ne wannan.
Gaskiya sai na tambaya na ce wannan yarinya 'yar wajen waye? Ake faɗa min cewa ai 'yar wajen ka ce Rabi. Sai na shiru na ce to ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Sai na ce to zan zo kafa da kafa ina neman auren Rabi, ina son Rabi.
Rabi, Sarkin Fawa. Rabi dai. To, ba zan katsa hanzarinka ba Sarkin Fawa.
Abin da yake faruwa dai, ita wannan yarinya Rabi da kake gani tana birni, ko ba gaskiya ba?
To.
Yanzu haka ma da ka ganta ta zo garin nan hutu ta zo yi. Ko? So saboda haka tana can wajen ƙanina birni, kuma karatun boko take.
Eh?
Karatun boko take.
Karatun boko baka ce?
Ƙwarai kuwa, Sarkin Fawa.
Subhanallahi. Ni ai da mun abin da yasa nace zan zo kafa da kafa, ban sani ba ko an wani alƙawari. To ba a yi wa kowa alƙawari ba, kuma ka ce karatun boko take, amma shawarar da zan baka, Malam Ashiru, afuwa, ai karatun boko gani nake kaman ai ba abu ne mai mahimmanci ga 'ya mace ba, zai iya bata mata tunani, karatun zamani ba.
To, Sarkin Fawa, ban ita taka ba, amma dai kamar yadda ka sani, Rabi 'yata ce, ni na haife ta, amma fa ba ta hannuna yanzu, tana wajen ƙanina yadda na faɗa ma a baya. Sannan a hannunsa take, shi yake kula da duk wani abu nata, ba ni da wani haƙƙi da ya kamata a ce ni na yanke wani hukunci wanda ya wuce nashi. Sannan bayan nan, bayan shi da yake ƙanina da yake birni, a nan fa ina da wa Baba Saja. So maganan ni in yanke wani hukunci daga wajena bai taso ba.
To.
Ina ganin sai duk yanda abin da suka ce suka kuma yanke hukunci, ina ganin shine yayi daidai da kuma ita in muka ci ta bakin wannan yarinya.
To.
Eh.
Ni dai ina so da Allah a ɗan taimaka, kada kai ƙasa a gwiwa. Ina dai ciki.
Ba komai.
Ina ciki.
Eh, ba komai, Sarkin Fawa.
To,
Amma dai yanda dai na faɗa ma dai, hukunci dai baya hannuna.
To.
Yawwa, so yana hannun su su biyu da kuma ita hukuncin yarinyar da ta yanke.
To To shikenan.
In ta aminta da kai. Su ma sun ba da baya.
To amma dai ai na kyan kai da na zo na furta da wuri.
Eh, Kai fa.
saboda ka ai mun shiga wuri. To, na gode, Malam Ashiru.
To, ba matsala.
Zan koma.
To shikenan.
Allah ƙara zumunci.
Gaishe da iyali.
Na gode.
Allah gaishe da su.
Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Na gode, na gode.
A'a, kai, wani al'amari. To, wato Sarkin Fawa shi yasa wani kulle-kullenka da wani kai komanka, abin da yake zuciyarka kenan. To, bari mu gani.
Kai, alhamdulillah. Wato gaskiya, Hinda, kina bani mamaki. Wai shekara da shekaru da na aure ki, har yanzu ɗanɗanon abincin nan naki bai canja ba.
Haba mai gida, kai dai gashi ga ruwan nan ka sha. Ni dai kana ta zuga ni mai gida, kana ta fasa min kai.
Ai baki sani ba. Ni yanzu har yanzu wallahi duk lokacin da zan ci abincin ki sai in tuna shekara 30 baya da suka wuce. Kuma yanzu duk lokacin da na sa hannu na abincin ki ina ci ko, wato kunne na har kaɗawa yake.
Mai gida, jin dai ba santi kake
Ki dinga sani tunani ina tafiya wata duniya ina dawowa.
Mai gida. Jin dai ba santi kake yi ba.
Ba santi nake ba.
Haba mai gida.
Gaskiya nake gaya miki.
To na gode mai gida, kana zuga ni da yawa.
Ainihin da shi sa nake ƙara son ki a zuciyata.
Ni ma ina son ka.
Wa alaikum. Ah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Ah, Ashiru.
Ina wuni?
Ina gajiya.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau Ashiru.
Ya gidan?
Ashiru, ya kake?
Antinda.
Ka Ashiru, lallai ka iya noma.
Eh wallahi.
Ya kwana biyu?
Eh.
Bismillah, zai gyara zama sosai, gyara gyara gyara.
To. Sa hannu kenan nima.
Eh, kai ma ka ci irin wannan. Ai. To.
Wato
ya kaji wannan abincin?
Wato yaya, ko kuke sa'an mata. Wallahi.
Ai Ashiru.
To ba wannan mu dai. Ina ta Allah Allah dai dama.
Na'am.
Ina addu'a Allah ya sa in zo in same ka a gida. Saboda ina da magana wata tattauna ta ni da kai yana da matuƙar muhimmanci. So magana ne akan wannan ya tamu, dan ba zan ce tawa ba.
To.
Wato Rabi.
To masha Allah.
Sarkin Fawa ya zo har gida ya sallama da ni, abu rimi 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 ana tafiya. Kamar zancen arziki.
Na'am.
Wai shi yanzu ya ga Rabi yana son ta, yana ƙaunarta, ta inda ya shiga ba ta nan ke fita ba.
To me faru?
Sai ya ce to ni da wannan ya da kake gani, eh ni na haife ta, amma fa wannan ya ni ba ni nake da iko da ita ba. Akwai ƙanina da yake birni wadda take hannunsa.
Na'am.
Sai kai yayana Baba Saja. Yawwa. Sai yadda kuka yanke sannan shine abin da ya kamata a ce an yi. Sai na ce to bari dai in gangaro in zo in same ka in sanar da kai da wannan magana, don ni ba zan bata ni kadai a wajena ba.
To Sarkin Fawa?
Sarkin Fawa dai.
Ya yanzu shi Sarkin Fawa saboda rashin ta ido.
Wallahi yaya.
Saboda ba shi da kunya. Shine zai doshe ka da wannan magana saboda ba shi da mutunci.
Wallahi ni abin ma ya min zafi.
Yanzu akan wanda ya rasa wanda yanzu ya ce na santa.
Wallahi wai Rabi yake so.
To amma kai haka kai ƙyale shi ya tafi?
To ya ni wani ce ma.
Na dai ba shi jawabin cewa ba ni da iko akan wannan ya.
Abin kai akwai mamaki, sarkin fawa.
Shi ne ke ma da kya faɗa.
Ai ban so ka ƙyale shi ya tafi ba, da ka masa jini da majina. To wannan maganar ai ta raina hankali ce wannan, babu abu. Yanzu sarkin fawa ya rasa ya zo ya ce yana son wannan yarinya.
Dama ashe bai da mutunci?
Mutumin da bai da mutunci ya manta irin cin mutuncin da yake mana akan matsalar ta haɗa ku da shi.
To
wannan magana kana ji ko? Wannan magana ba za ta yiwu ba. Idan ma ya sake zuwa ya gaya maka wannan magana, to abin da nake so, duk abin da ka ga ya dace ka masa wanda zai ji cewar ka bata masa, kai masa.
Gaskiya kam.
Yawa, kuma ni zan je in same shi mai magana da shi.
To shikenan.
Haka dai ya kamata.
Shikenan yaya.
Haba, ki ji fa dan Allah Hinda wannan magana.
Amma gaskiya ba shi da mutunci.
Sarkin bawon wofi. Rasa wanda zan bawa ya ta sai sarkin fawa.
Ni zan koma. Ni zan koma.
Ka ƙara cin tuwon mana.
Zan koma, alhamdulillah.
Ka ƙara
Zan koma. Dama magana da ta kawo ni kenan.
To shikenan.
To shikenan.
To shikenan, ashirin. To madalla.
A gaida gida.
Yawa, to madalla. Nagode. Masha Allah, kin ji fa.
Kai. Allah ya shirya.
Maganar banza ce ai.
Fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare.
A nan wannan shiri zai daga aya, sai 'yan wasan da kuka ji muryoyinsu daga Fasaha Media Concept Limited. Marubucin wannan labari, Mahmud Ai Ibrahim, tsara labari, Habibu Yaro Haruna, Sulaiman Abubakar, sai Ahmad M. Abdulkadir. Lura da tsarin labari, Bala Muhammad, ɗaukar sauti, Mustapha Adam Jeti, tace sauti, Khalid Yushau Khalid Cigari, kiɗan taushi, Musa M. Nagudu, ɗaukar nauyi, Darul Andalus Center, shiryawa, Naja'atu Bello Jibril, umarni, Mahmud Ai Ibrahim. Za ku iya turo sakonnin ƙorafi ko jinjina ko shawara zuwa lambar mu kamar haka: 08026475588, ko ta lambar mu ta WhatsApp 07030288318. Za kuma ku iya sauraron wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu na ilmantarwa ko ku turo saƙonni a shafinmu na Facebook mai suna Darul Andalus Center.
Gani ba magana ta ilimi ba za a yi jinkiri ba, aikin nutsuwa ake ba na rago ba, mai ilimi a waye za ka.